Dan ya ja hankalin mutane ko ya ja wani manufa tasa. To hakan ne yasa bana kula mutane da dama da suke fuskanta ta da irin wannan. To duk da cewa akwai waɗanda suke yin tambayar ta fi sabilillah, suna yin ta ne dan Allah. To ni Adamu Zubairu Adam, wanda ake cewa Baffa Hotoro, ina bayyana cewa wannan ra'ayi na kiran waɗannan malamai 'yan bida'a saboda waɗancan kurakurai nasu, na sauka daga kansa, na janye wannan magana. Na dawo kan ra'ayin 'yan uwana salafiyin ahlus sunna, saboda dama ba ni ne na fara yin raddi ga waɗannan malamai ba, ba ni ne na fara bayanin kurakuransu ba. To an riga ni yin waɗannan bayanai, an riga ni yin waɗannan raddika. To na dawo kan ra'ayin sauran 'yan uwana da suka yi raddi ba tare da sun yi hukunci da bid'a ba. Suka ce kawai duk inda kowane malami ne, ba Malam Ja'far Mahmud Adam shi kaɗai ba, ba Malam Albani Zaria shi kaɗai ba, kowane malami in yayi kuskure, tunda ba mala'ika ba ne, to babu laifi a ɗauko a yi wa al'umma bayani, a yi masa addu'a da fatan alkhairi, a roƙi Allah ta'ala ya gafarta masa. To na dawo kan wancan ra'ayi, na sauka daga wancan da mutum biyu ko nau'i na mutane biyu suke jingina mun. Ko dai waɗanda suke da masaniyar cewa sun taɓa jin labari, saboda ba su da sautin, babu wanda yake da shi a rubuce. To amma ni na san na faɗa, kuma in ba wanda ya rubuta, ba wanda ya rikodin, na san mala'iku sun rubuta, na san kuma Allah ya san na faɗa. To da haka ina janye wannan lafazi da na faɗa akan Malam Jafar Mahmud Adam saboda dalilai kamar haka. Saboda dalilai kamar haka waɗanda na gina wannan taraju'i, na dawo ɗaya ra'ayin da shi ma ra'ayi ne na ‘'yan uwana salafiyyin. Wato suna ganin a wadatu da yin raddi ba tare da yin hukunci da bid'a ba. To na dawo wancan ra'ayi nasu. Na farko, dalili na farko shine ruju'uhuma an ba'd dhalik bi shahadatin mustafida aw watha'iqa mahfuza. رجوعهما عن بعض ذلك بشهادة مستفيضة أو وثائق موثوقة، وثائق مشهودة ko mahfuza. Wannan shine dalili na farko da na dogara da shi na janye ita wannan magana. A alal misali, ga Malam Albani Zaria, bari in kunna maganarsa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. A ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa ku ji abin da yake faɗa, ku ji abin da yake bayyanawa na cewa lallai ya gano wasu kurakurai nasa masu yawa cikin al'amuran da'awa, kuma ya fito yake ba da uzurin abin da ya jefa su cikin irin wannan nau'uka na kurakurai. Bari mu ji daga bakin malam, Allah ya gafarta masa.
Kaji irin su. Jama'a, kun fahimci wannan? Jama'a a'zama sayyi'at. Kun ji abin da masana suka ce. To kun ga daga nan ne za ku gane maganar da ne jiya tana da muhimmanci ku fahimce ta. Ka san muhimmancin ku fahimce ta? Musamman wasu karatuttuka da wasu maganganu ni da kaina da na daɗe ne a baya. Da na ce cikin mu sai wanda Allah ya tsame, duk a cikin wannan rudanin suka tayar da mu a ƙasar nan. A tsakanin irin waɗannan littattafan aka tayar da mu. Allah ne mana gamdakatar. To yanzu wannan alherin da muka gano sai mu yi shiru? Kai ma sai ka faɗa kwata Allah ya fitar da kai, ko kuma ka zauna ciki san a'a, wajibi ne tun ran gini ran zane. Tun kana ɗalibin ilimi. Na rantse da Allah wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi. Ban taɓa samu a shekara 30 lokacin da muke neman ilimi waɗanda suka tsaya suka yi mana wannan bayanin ba. Uzurin shi ne su ma ba su sani ba. Domin me? Waɗanda suke zuwa suna kawo mana ilimi ƙasar nan daga ƙasar Masar ne, daga ƙasar Sudan ne, daga nan ne ake kwaso mutane ana kawo mana suna karantarwa. Su kuma su ne almajiran waɗannan. To me kake tunani? Don haka su suka zo mana da waɗannan irin abubuwan. Na gaya muku Aminu Dini ya sanya mana Fi Zilalul Qur'an. Aka sauke Fi Zilalul Qur'an, ya zo ya sanya mana Safwatut Tafasir. Duk kaji irinsu. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau ko?
To kun ji Malam Albani Zaria, Allah ta'ala ya ji kansa ya gafarta masa, yake rantsewa da Allah allazi la ilaha ghairuhu, yace ya rantse da Allah da babu abun bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai shi. Wato irin abin da suka fada a ciki, malaman da suka yi karatu a hannunsu su ma ba su sani bane, bare su nuna musu. Yace Aminuddin na nan jihar Kano ya ɗauki Fi Zilalil Qur'an ya karantar da su, littafin Sayyid Qutb, littafi ne na 'yan bid'a, littafi ne na 'yan ikhwan, littafi ne da yake cike da kurakurai na aƙida da manhaji wanda ya ci karo da sunna. Aka sa su a gaba ka karanta musu daga farko har ƙarshe. Wannan maganar Malam Albani yana yin ta a ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa, yana bayyana cewa sai daga baya Allah subhanahu wataala ya yi musu gamdakatar, kama yadda ya faɗa. Ya ce Allah ta'ala ya datar da su, da haka wajibi ne su fito su yi bayani, ba sai sauran ɗalibai su ma sun sake faɗawa irin wannan kwatar ba. To kaga wannan babu shakka duk mai insafi, duk mai adalci, in ya ji wannan to zai gane lallai wannan bawan Allah ya yi iya ƙoƙarinsa wajen neman gaskiya, kuma gaskiyar yake so, kuma ita yake son karantarwa. Saboda kana kan wani abu wanda ba daidai ba, ka iya fitowa ka gaya wa duniya cewa abin da nake kai jiya ko shekaran jiya ba daidai ba ne, yanzu na sauka, na sauka daga kan wancan, na gano gaskiya. To gaskiya wannan yana buƙatar mutane masu ikhlasi, masu yi dan Allah. Wannan zai ƙara sa ka kyautata musu zato, ka sake musu kyakkyawar shaida. Kuma wannan yana daga manya-manyan dalilai na janye waccan magana ta tabdi'i, cewa lallai waɗannan malamai ahlus sunna ne, masu ƙaunar sunna, masu son yaɗa ta, masu neman ta. Inda ka gansu da kuskure, to sun faɗa ne bisa ga rashin sani. Wannan shine kyakkyawan zato da muke musu, gwargwadon yadda waɗannan maganganu nasu suke nunawa.
Gashi ne yake cewa shi sayirin shi ne su ma ba su sani ba, domin me? Waɗanda suke zuwa suna kawo mana ilimi ƙasar nan daga ƙasar Masar ne, daga ƙasar Sudan ne, daga nan ne ake kwaso mutane ana kawo mana suna karantarwa. Su kuma su ne almajiran waɗannan. To me kake tunani? Don haka su suka zo mana da waɗannan irin abubuwan.
To kun ji Malam Albani ya ce waɗanda aka dinga kwaso musu daga Misra ‘yan ikhwan ne, a dinga kwaso malamai daga Sudan suna zuwa suna karantarwa, ‘yan ikhwan ne, ba Ahlus sunna ba ne. Su ne ɗaliban su Sayyid Qutb, su ne ɗaliban su Sabuni, Sabuni mai tafsir, Sabuni mai tafsiri ɗan bid'a ne, ba ash'are ne, yana tawili cikin sunayen Allah, yana da abubuwa daban-daban na kurakurai.
Gaya muku Aminu Dini ya sanya mana Fi Zilalil Qur'an, aka sauke Fi Zilalil Qur'an, ya zo ya sanya mana Safwatut Tafasir. Duk kaji irinsu.
Malam Albani ya ce duk kaji irinsu, wato duk kwamacala ce aka yi ta yi cikin duhu. Ya ce su ba su sani ba, su ma malaman nasu ba su sani ba. To duk wanda ku aka sa masa Fi Zilalil Qur'an, aka sauke masa daga farko har ƙarshe littafin Sayyid Qutb, littafin da yake maƙe maƙire cike da bid'o'i, manya-manyan bid'o'i, akwai shi'anci, akwai jahmiyanci, kai har kowa Allah ne akwai a cikin littafin. To kaga wanda za a sa masa wannan littafin a sauke masa kuma ya dawo bayan haka ya kubuta daga irin waɗannan miyagun bid'o'i, kaga ai wannan zai nuna maka lallai mai neman gaskiya ne kuma mai santa ne. To wannan shine dalili na na farko, bari ku ji ƙarashin.
Jama'a, kun fahimci wannan da kyau ko? Gashi ne yake cewa shi Sayyid Qutb ɗaya daga cikin karkatattu ne wanda yake makarantar ko aƙida ko ainihin manhajin Ikhwanul Muslimun ya ainihin fitar da su, waɗanda tsakaninsu duk 'yan Ikhwanul Muslimuna ga siffofinsu, ma baina da'iyatin ila tasawuf wa ila raddi sunan. Cikinsu ko dai ka samu wanda yake kira zuwa ga sufanci da kuma duk
To kun ji? Albani ya ce shi Sayyid Qutb ɗan ikhwan ne, su kuma 'yan ikhwan ga siffofinsu, galibi 'yan ɗariƙa ne. Saboda shugaban ikhwan wanda ya assasa ƙungiyar ikhwan, Hassanul Banna, ɗan ɗariƙa ne a Misra, wata ɗariƙa ana ce mata Al-Husafiyya. Ɗan ɗariƙar Husafiyya ne. Yana zuwa maulidi.
Yana zuwa maulidi, yana yin kuma dukkanin wato aƙidin nan na maulidi, har ma yana da aƙidar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarfe 2n dare ana maulidi yakan zo ya gafarta wa kowa zunubansa.
La hawla wala quwwata.
Yana cewa hadhal habibu ma'al ahbabi qad hadara wa samaha al kull fima qad mada wa jara. Yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gashi ma shi ma wai ya gan shi, inji Hassanul Banna, wai ga manzon Allah nan ya zo yana ta gafarta wa mutane zunubansu. Ina fata muna fahimta. Da haka galibi ita ƙungiyar Ikhwan miyagun 'yan ɗariƙa ne masu miyagun aƙidu suka zo suka kafa ta, irin su Hassanul Banna, irin su Sayyid Qutb.
Sunna da aka kawo ya ture, ya ce in ana magana sunna za ta raba kai. Kamar wa? Kamar Hassanul Banna. Irin wannan da
Kun ji, kama Hassanul Banna, in aka yi maganar sunna su ce sunna raba kai take yi, kowa a bar shi yayi bid'ar da yake, dan Shi'a ya shigo a shi'ancinsa, ɗan ɗariƙa ya taho da ɗariƙancinsa, kowane ƙazami ya ɗebo ƙazantarsa ya yi zamansa a kanta, wai kuma wai haɗa kai za a yi.
Wasu suke fara kawowa lokacin da suke bin da'awa ta Ikhwanul Muslim. Sai a ce ka a zo ana maganar sunna ko bid'a domin za ta raba kai. Yakubu Yahaya, na tsammanin cikakken sunan shi kenan, na Katsina. Ba Yakubu Yahaya Sautu Sunna namu na Izala ba. Wannan wakilin Zakzaky ɗan Shi'a ne. Ya ɗan yi
Yakubu Yahaya yana nan ɗan Shi'a ne, ko? Yana nan a Katsina, ɗan Shi'a ne baƙi sosai.
Karatun shi sama-sama na addini, ya fara tafiya tare da Allah madaukakin sarki ya taimaka. Gashi na mala yake cewa su waɗannan 'yan brothers sai dai ka gansu tsakanin mai kira zuwa ga sufanci da wanda yake tunkuɗa sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma baina da'iyatin ila shirki wa dalal, ko kuma wanda zaka ga yana kira ne zuwa ga shirka da bata, wa ma baina da'iyatin ila takfiril muslimina, da wanda zaka samu yana kira ne zuwa ga kafirtar da musulmi. Waɗannan siffofin sun fi ɗabbakantuwa akan shi Sayyid Sabiq ɗin in kana karanta littafin.
To kun san Sayyid Sabiq mai fiqhus sunna shi ma ɗan Ikhwan ne. Kun ga Albani sai da ya magana kansa, ya bayyana cewa ɗan Ikhwan ne. To da haka Malam Albani Zaria, Allah ta'ala ya ji kansa ya kai rahama kabarinsa.
Amin.
Ya buga misali na neman gaskiya da kuma son gaskiya ɗin da karɓarta. Duk da cewa a tsofaffin karatunsa ko karatuttukansa tsofaffi suna cike makil da irin waɗannan kurakurai na Ikhwanul Muslimina. Ya sha fitowa ya ce ya sanar da date ɗin jihadi kama yadda kuka gani mun rubuta. Haka abin da ya shafi ɓangaren takfiri da sauransu. To amma a ƙarshe da Allah ya nuna masa karatu ya faɗaɗa, Allah ya nuna musu yanda asalin matsalar take, sai gashi Malam Albani da kansa yana zaune akan kujerarsa yake warware waɗannan bayanai, yake kuma tabbatarwa al'umma cewa ya sauka daga kan wannan fahimta, kuma yake kama hannun ɗalibansa yake nuna musu haɗarin abin da su suka faɗa, su waɗannan na yau kar su yadda su faɗa irin waccan faɗawa da suka yi. Ina fata muna fahimta.
Sayyid Qutb, in kana karanta littafin shi haka zaka rinka ganin abubuwa na shirkiyar da bata. Amma kai co waɗanda suka
Kun ji littattafan Sayyid Qutb akwai abubuwa na shirka ma a ciki. In ji wa? In ji Malam Albani. Allah ya ji kansa.
Amin.
Zauna suka karantar da mu littafin, su kansu ba su fahimci manhajin Ahlus Sunna ba. Don haka ba sa
Waɗanda suka karantar da su littafin su kansu ba san manhajin ba. Kaji uzurinsa, ya ce malaman su ma ba su gane manhajin Ahlus Sunna ɗin ba. To shi yasa aka zo aka yi ta dukan duhu cikin duhu. A ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya nuna musu gaskiya, suka gano ta, kuma ba su ji nauyin al'umma ba, suka zo suka faɗa. Wannan abin yabo ne ko ba abin yabo ba ne?
Abin yabo ne.
Wannan abin yabo ne, abin farin ciki. Abin da zan ƙara a nan shine, daga cikin abubuwan da suka ƙara ƙarfafa mun gwiwa in fito in yi waɗannan bayanai akan waɗannan malamai, in yi musu addu'a, in janye wancan abu da ake jingina min na maganar bid'antar da su, daga cikin abin da ya ƙarfafa min gwiwa shine a gayyata da aka yi min sau biyu zuwa garin Zaria.
Duk da cewa ba makarantar Malam Albani Zaria ce ta gayyace ni ba, wato Darul Hadith, ba su ne suka gayyace ni ba ko kusa ko kaɗan. Amma masu gayyatar wani ɓangare ne na ɗaliban Malam Albani Zaria. Ɗalibansa da suka zauna gabansa yana karatu, suna saurare, suna binsa da littafi, kuma suke zaune gari ɗaya, wanda aka kashe shi akan idansu bayan sun rayu shekara da shekaru a gabansa suna karatu. To su ne daban suka yi min wannan gayyata, ko da kwa ba sa ƙarƙashin Darul Hadith. Sun gayyace ni gayyata ta farko. Da suka tashi gayyata ta, ba su ce min muna kyamar ka ba saboda ka taɓa yin raddi ga malaminmu. Ba su kyamace ni saboda wannan ba. Ba su ce mun kuma sharaɗi ne kafin ka zo masallatanmu ko ka zo marakis ɗinmu a garin Zaria sai ka fito ka yabi malaminmu, ko kuma an ce ka bid'antar da shi ka janye. Duk su ba wannan ne a gabansu ba. Duk su ba ta wannan suke ba. Su ta abin da suke shine a zo a karantar da tauhidi da sunna. To kaga wannan ya nuna cewa lallai Malam Albani ya yi kyakkyawar tarbiyya ga ɗaliban da suka zauna gabansa. Ya koya musu son sunna da kuma karantar da ita. Bai nuna musu cewa shi ne sunna ba. In an masa raddi shi kenan su tashi tsaye su abin nan su murtike. In an taɓa shi to shi an taɓa sunna. Sai suka ɗauka cewa sunna daban, malaminsu daban. Ba su taɓa zaunar da ni sun ce, to yanzu mun gayyato ka, mun kawo ka garin Zaria, amma muna so ka ɗan yabi malaminmu Malam Albani Zaria, ko kuma ma ba za a yi karatun ba sai ka yabi malaminmu, kamar yadda wasu suka taɓa yi min. Akwai wasu da suka taɓa gayyata ta masallacinsu, sai da ma na kai har masallacin na zauna, ina shirin zan fara karatu, suka ce to sharaɗin fara karatun sai ka zo fa ka yabi malaminmu ka wanke shi. To kaga waɗannan har yanzu 'yan ɗariƙa ne, ba su ma fahimci sunna ba. Galibi waɗannan ba su gane ma me suke yi ba, saboda su ba ta sunna suke ba, su ta malamin su suke. To amma waɗannan gayyata ta biyu, abin da ya sake faruwa kenan. Ina fata muna fahimta. Shi ma na samu cikakken ‘yanci da cikakken dama in yi bayanin duk abin da na yadda cewa ilimi ne, in karanto ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah da maganganun magabata sallallahu alaihi wasallama, in yi wa al'umma bayanin duk abin da na yadda ilimi ne. Abubuwa guda biyu da suke mana wahalar bayani a arewacin Najeriya. Na farko, mu yi bayanin cewa a Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali, wannan malami, wato duk sukansa da ake suka ce wacce aka gina ta akan wato rashin adalci da zalunci, amma ga littattafansa nan, daidai yake da duk wani malamin sunna da ka sani na duniya, daidai yake da malaminsa Sheikh Abdulaziz ibn Baz, daidai yake da malaminsa Sheikh Nasiruddin Al-Albani, daidai yake da sauran sa'anninsa su Sheikh Ibn Uthaymin da makamantansu. Duka malaman sunna ne da suka yi gwagwarmaya wajen karantar da sunna da tauhidi. To amma shi Sheikh Rabi da ke ya fita daban wajen faɗa da bid'ar 'yan Ikhwan da yi musu raddi a rubuce da fallasa su da tona musu asiri, to sai ya zama na 'yan Ikhwan suka ware shi, suka kafa masa wani ƙahon zuƙa na musamman. To duk inda ɗan Ikhwan yake, bai yadda ahlus sunna salafiyin su zo su yi bayani cewa wannan malami fa bari'i ne, ga littattafansa nan, babu wani abu da za a iya sukansa da shi, babu wani abu da za a iya sukansa da shi. Ina wata muna fahimta. Sai ya zamana Ashek Rabi ya rasa, ko a ce mu a nan arewacin Najeriya mun rasa inda za mu tsuguna mi wannan bayanin. Amma waɗannan ɗalibai na Sheikh Nas, na waɗannan ɗalibai na Malam Albani Zaria suka ba mu gurbi, muka ɗebo littattafan Sheikh Rabi, muka yi wa al'umma bayani, har muka yi ƙalubale, muka ce wanda yake ganin akwai wani abu da ya saba wa sunna cikin waɗannan littattafai, ga su, ya zo ya taya mu dubawa. Abu na biyu cikin abubuwan da suke ba mu wahala na bayani a arewacin Najeriya shine mu yi bayanin cewa fito na fito da shugabanni akan mimbari, ko tsinewa shugabanni akan mimbari, ko cewa za a yi musu nasiha akan mimbari, Wata hanya ce ta neman kuɗi, wata hanya ce ta sana'a ga wasu ƙasƙantattun malamai da suka ɗauke ta a matsayin hanya ta sana'a. Za su hau kan mimbari su soki ɗan siyasa, saboda 'yan siyasa suna fargabar irin wannan suka. In suka yi musu wannan, sai su neme ka ku daidaita. Daga nan sai a ganka a umara, daga nan sai a ga ka kaza ka kaza, shikenan al'amuranka sai a ga malam yana ƙyalli, sai a ga malam yana ƙyalli da sauransu. To wannan wata hanya ce ta siyasa, amma ta saba wa karantarwar sunna. To wannan ƙadiyar ita ma tana mana wahalar bayani, amma waɗannan ɗalibai na Malam Albani su suka ba mu mafaka a garin Zaria, muka yi bayanin waɗannan abubuwa masu wahala guda biyu. Yawwa. Su suka ba mu mafaka a Zaria, muka yi bayanin waɗannan matsaloli guda biyu. To, babu shakka jama'a, wannan abu ne da zai ƙara sa mu kyautata wa Malam Albani Zaria zato, mu ƙara masa addu'o'i na alkhairi, saboda a ƙarƙashin karantarwarsa aka samu waɗannan matasa waɗanda abin da yake gabansu shine sunna, abin da yake gabansu shine tauhidi. Tare da cewa wannan magana ta shahara, ana jingina ta gare mu, ana cewa wannan fa shine wanda ya bid'antar da Albani, shine ya bid'antar da Malam Ja'far. Ina fata muna fahimta, musamman wasu mutane masu abin nan ra'ayin abin nan ɗariƙanci ɗariƙanci amma da sunan sunna. Ina fata muna fahimta. Haka shi bai karantar da tauhidi bai dame shi ba, karantar da sunna ba shine da'awa ba a wajensa. Shi maganarsa an ce fa ya taɓa sukan malam wane, bai taɓa zuwa ya je ya saurari me aka ce ba, bai taɓa zama ya je aka ce ba, shi dai kawai abin da ya dame shi shine shehinsa. Kaga wannan ɗan ɗariƙa ɗariƙa ne a cikin rigar sunna. To amma waɗannan ɗalibai na Albani a wannan ɓangaren da suka gayyace ni, da haka waɗannan ni a wajena salafiyina ne, ahlus sunna, waɗanda gashi dai ana ta yaɗawa, ana suka, duk gayyata in suka yi sai an yi suka, an yaɗa, an ce fa wannan fa ya taɓa malamin ku ya soke shi, amma su ba su ma taɓa waiwaya ba, ba ta wannan suke ba, su dai a zo a karantar da sunna, a zo a karantar da tauhidi. To ya ake zama salafiyin idan waɗannan ba su zama salafiyin ba? Idan waɗannan ba ahlus sunna ba ne salafiyin, ƴan uwana, to ta ya ake zama salafiyin? Me ya rage? Me zan ba su? Wanne wuridi zan ba su su karɓa? Wace wazifa ce ba sa yi yanzu za su zama salafiyin yanzu mu ba su su karɓa? Ina fata muna fahimta. Mutanen da aka yi ta ziga su ana cewa an fa soki malaminku, amma ba su taɓa waiwaya ba. Suka ce in dai za ka zo ka ce tauhidi, ka ce sunna, zo har cikin gidanmu, ɗakunanmu, zo ka faɗa. To yanzu me ya rage za su zama ahlus sunna salafiyin? Ba su yi rijista ba? A ina ake rijistar? To gaya mana inda ake rijista, kowa yake karɓar wanda zai shiga salafiya, sai in tattaro su in kawo su. Zan gayyato su in ce musu to bari in kai ku a yi muku rijista, za ku shiga salafiya, saboda an ce ba a san da zaman ku ba. To da haka a ƴan uwa, magana da nake shine samuwar waɗannan ƴan uwa daga cikin ɗaliban Malam Albani ya sake ƙarfafa mun gwiwa. Gaskiya ya sake ƙarfafa mun gwiwa, na ƙara kyautata zato ga malaminsu cewa lallai ya tsaya ya nuna musu karatu, kuma ya nuna musu menene addini. Cewa ba shine addini ba a wajensu, addini daban shi daban. Da haka wannan abu na biyu kenan. Abu na farko kenan. Dalili na biyu shine babu shakka Malam Ja'far Mahmud Adam da Malam Albani Zaria, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Kowa ya san ƙoƙarinsu a ƙasa na yaɗa sunna Da gwagwarmayar da suka yi wajen ƙyamatar da mutane biɗa. Lallai waɗannan sun yi wannan ƙoƙari a zamaninsu, sun yi iyayensu, sun yi ƙoƙari, babu shakka. Duk mai adalci zai musu wannan shaidar.
Gaskiya ne.
Ko da kuwa akwai waɗancan kurakurai da za a samu nan da can, ai kuma a yi musu raddi, saboda har yau ni ban ce wai na dakata daga yin raddi ga malam wane ko malam wane ko malam wane ba. Har yau idan naga kuskuren kowaye cikin malaman Najeriya da na Afirka da na duniya, ba wanda na yi wa alkawarin cewa ba zai ji ni na yi raddi ba.
Gaskiya.
Ba wanda na yi wa alkawari, kusan da wannan. Babu wanda na yi wannan alkawarin. Amma maganar da nake yi shine ina magana kan waɗannan malamai guda biyu. Lallai sun yi gwagwarmaya wajen ƙaunatar da mutane sunna. Lallai sun yi gwagwarmaya wajen ƙyamatar da mutane biɗa. Sun karantar da tauhidi, sun karantar da sunna. Ina fata muna fahimta. To, abu na uku, i'tirafuhum bin hirafi jama'atil ikhwan fil jumla. Kama wancan bidiyo da muka kunna na Malam Albani Zaria, sun gano a ƙarshe-ƙarshen rayuwarsu cewa manhaji ko tafarki na 'yan ikhwan tafarki ne da ya hannun riga da tafarki na ahlus sunna. Ku ji dai yanda Malam Albani Zaria yake jawabi, har su Sayyid Sabiq, har su Qardawi, har su Sayyid Qutb, su Hasanul Banna, duk ba wanda ya bari. Yayi ta bayani, yana wato bayyana wa ɗalibansa cewa ga haɗarin wannan manhaji na ikhwan, ga kuma su ma yanda aka jefa su a ciki bisa ga rashin sani, saboda malaman da aka dinga kawowa daga Misra. To dama a ƙasar Misra aka kafa ita ƙungiyar, da kuma Sudan. Yace haka aka dinga kwaso malamai suna su kuma suna ɗura musu wannan wato afkar, wannan fahimta, wannan tunani wanda yake ya ci karo da sunna. To haka shi ma Malam Ja'far Mahmud Adam, bari ku ji wani sauti na tsohon minista, Minista Isa Ali Pantami. Isa.